Akwai iyaka in ka je Maka da Madina, wanda shine harami musamman dai na Maka, cewa daga waje kaza zuwa waje kaza shine harami, daga waje ba duka Maka ce harami ba. Akwai iyakoki da ake cewa to su ne iyaka harami din. To wa'annan wuraren wanda suka shigo cikin inda ake ce da shi harami din, to akwai abubuwan da ba sa yiwuwa a musulunci a yi su. Baya halasta a yaƙi a cikinta, a zubar da jini bai halasta a cikin garin Maka. Ba a cire koda ciyawa, sannan ba a farauta abin farauta. Dai da ka ji yunwa an kaga barewa a garin Makka, in dai ta shigo cikin harami to ta tsira. Ina fata kun mutu wani abun. Sai in ta fita ne can, to shikenan sai ka je ka biyu ta ka farauce ta. Sannan ba a tsuntuwa a cikinta sai dai limu'arrifin, idan za ka je ka shela ne. To dai yana ga cin abin da ba a yi a Maka, yana ga cin taharim ɗin da ke ciki. To da Maka kaɗai ke da wannan, shine Annabi ya ce to yanzu Madina ma ta ɗauki wannan hukunci ɗin. Da haka tsakanin Laba Sharqiya da Laba Garbiya, laba su ne su duwatsu masu zafi a gabashi da yammacin Madina. To wannan su ne ke haɗa garin Madina ɗin. To in dai abu ya shigo cin wannan abin, shi ma a bisa zance na haƙiƙa shi ne ba za a farauta a wajen ba. Bai halarsa a yaƙi a cikin garin Madina da wannan abubuwa da aka haramta ɗin. Bambancin kawai da nan ta harim nan Maka da Madina, nan Maka idan ka aikin haji kai farauta a ciki, to sai ka biya jaza'ul misil da ake cewa, ma'ana za a samu malamai su yanka maka in barewa ka farauta, a maka hukunci a ce to za ka biya saniya misali, ko kuma za ka biya kaza da kaza a wani abun. Wasu ka ce na Madina ba zai kai ga wani abun ba, amma dai bisa yadda Annabi ya ce ya haramta, to gaskiya da farauta da tsuntuwa in ba shi da za ka yi ba, da yaƙi da ke haramci a Madina a Maka, to haka yake ma a Madina. Jama'an fahimci wani abun ko? Sannan kuma to kaga kenan ilhad da Allah ya haramta a garin Makka, to haka garin Madina ita ma wanda ya je da ilhadi garin Makka a Madina, shi ma zai ɗauki irin wannan hukuncin, wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin yuzuqu min azabin alim ko don da ya nemi ilhadi a ciki za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Da haka ko da kana shirin sabo, ko da boka ya baka sa'a, wani malami ya ce ka je Madina kai kaza za ka ci zaɓe, ka je Madina kai kaza kasuwancin ka zai abin nan, ko ka je Maka, wallahi ka kuskura ka yi, Allah ya alƙawarin zai ɗanɗana maka azaba idan kai wannan abin. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abin. Allah ka sa mu dace.